Za ku yi rijista da shi wannan platform ɗin. Da zarar kuka taɓa link inda muka aje muku, zai kawo ku waje kamar haka inda za ka rijista. Za ka ga akwai option guda huɗu. Nan za ka sa first name, nan second name, nan kuma Gmail za ka sa, nan kuma password. Nan sai ka maimaita irin password ɗin da ka sa a nan. Nan kuma referral code, already zai zo ma da referral code a nan wajen, sai ka bar shi kawai a haka. Sai ka zo ka yi ticking in wannan wajen, sai ka yi rijista. Yanzu bara mu rijista sai ku gani. Second name, Gmail, sai kuma password, sai confirm password, sai kuma nan referral code. Na gaya muku already zai zo da referral code ne wannan wajen, ba sai kun riga kun ba sai kun taɓa ba kawai. Nan kuma sai ka yi ticking in wannan, sai ka danna create account. Already ka riga ka yi register, za ka ga yadda zai nuno ma kamar haka. Sai ka zo nan ƙasa, za ka ga ga waje nan inda aka rubuta set up, ga waje nan, sai ka taɓa set up ɗin nan. Da zaran ka taɓa ya kawo ka, to wannan wajen na farko ba shi za ka kula da shi ba. Kawai za ka zo ka taɓa nan wajen payment account ɗin nan ne, sai ka saita payment account ɗinka. Da ka zo sai ka yi, sorry, let me go back to dashboard. Da ka zo ka shiga setup ɗin nan, sai ka manta da wannan, kawai wannan za ka shigo, wannan payment account shi za ka taɓa. Da zaran ka taɓa shi, sai ka zo nan ka zaɓi bank transfer, sai ka zo nan sai ka rubuta kawai account number ɗinka, sai ka danna save, sai ka sa password ɗin da ka sa na farko. Password ɗinka za ka sa. Da zaran ka danna, za ka ga ya rubuto "update successful". To shikenan, ka gama register. Abin da kawai ya rage, yanda za a sa kuɗi.